Annabi ya ce ana auren mace don asalinta. Ina asalin yake? Ya ce ana auren mace don kyanta. Ina kyan yake? Ya ce ana auren mace don kuɗinta. Ina arzikin?
Ke kilishi. Wallahi zan sassaɓa miki idan da ki rena shi kafin ya zama sarki, yanzu za mu iya haɗa hannu mu hukunta ki a cikin gidan nan.
Sumayya, wai cewa suke yi ƙwaƙwalwa ta ce take son ki ba zuciyata ba. Sumayya, ce min suke yi mahaukaci da ni ban da hankali.
Labarina Season 7 Episode 11. A yanzu haka dai za a yi auren jarumi Presdo da kuma jarumar wato Sumayya. A cikin shirin Labarina ɗin dai episode 11 ɗin wannan ya ɗauko abubuwa da dama. Domin kuwa tunda aka fara yin season 7 har zuwa episode 10 ba a yi season ɗin ba a yi episode ɗin da ya daɗi irin episode 11 ɗin nan ba. Domin kuwa Director Aminu Sera ya shirya abubuwa da dama. A ciki za ku ga yadda aka sha shagalin bikin jarumi Presdo da kuma zankaɗeɗiyar amaryar tashi wato Sumayya. Haka zalika kuma an yi auren tsohon saurayin Sumayya wato Lukman, duk dai a cikin shirin Labarina episode 11 ɗin. Kamar yadda a episode 10 aka ce jarumi Lukman an yi masa aure, shi kuma bai yadda ba. Amma a cikin episode 11 ɗin Lukman ya amince da wannan aure, inda ya shiga har gidan matar tashi kuma ya je suka tattauna. A yanzu dai haka ya ɗauko ta zuwa gidansu. Haka zalika Ummi ta ce ba za ta taɓa yin aure a cikin shirin Labarina ba, wanda wannan abu ya tashi hankalin al'umma da dama. Jama'a na cewa wani dalili ne yasa Ummi ta ce ba za ta yi aure ba. Ita dai Ummi ta bayyana wa duniya cewa in dai bata samu auren Lukman ba, to fa ba za ta taɓa yin aure a cikin shirin Labarina ɗin ba, wanda kuma wurin kuskan ɓera ta faru ta ƙare. Domin kuwa a yanzu jarumi Lukman ya samu matar aure. Sai dai kuma shi kuma saurayin Ummi ɗin wato Haidar ya bayyana cewa shi fa zai yi wani sabon auren, domin kuwa ya ce ba zai iya ci gaba da jiran Ummi ba, saboda Ummi ba ta da niyyar yin aure. Shi kuma a yanzu yana so ya yi aure domin kuwa yana son iyalai, ma'ana dai yana son 'ya'ya, ya ga 'ya'yansa sun girma sun taso har ya kai su makarantun boko. To a gefe kuma babban abokin Presdo ɗin wato Ereza, mahaifin Presdo ya bayyana cewa za a yi tafiya da shi zuwa ƙasar waje, inda Erezan yake cewa ƙasar Ghana za a je ko kuma Kamaru. Kai tsaye dai mahaifin Sumayya ya ce masa ba wai wa'annan ƙananan ƙasashen za a je ba, za a je manyan ƙasashe ne kamar irin su Burkina Faso, Kamaru, Chadi, har ma da manyan ƙasashe irin su America, China, India, domin ganin an duba lafiyar jarumi Presdo. A yanzu dai haka jarumi Presdo ya yadda zai yi tafiya tare da mahaifinsa zuwa ƙasar waje domin a duba lafiyar ƙwaƙwalwar shi, wanda da zarar ya dawo kuma za a sha shagalin bikin nasa tare da Sumayya. A karo na biyu an dawo da auren Presdo da Sumayya a cikin shirin Labarina. To mai sauraro, wannan shine kanin rahotannin namu, ma'ana dai wannan shine ƙarshen sharhi akan shirin Labarina. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar dai a manta, idan wannan ya kasance shine shigo ta farko wannan channel ɗin, a daure a danna subscribe sannan a yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada a manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da.